Bayan ya sare ni, sai ya sake ɗagawa ya sake kawo saran. Sai na sake sa wannan hannun, sai karya wannan ƙashishuwa guda biyu. Ya sake kawo sara, ya fasa min ido na guda ɗaya. Yanzu wannan ido roba ne.
Cire gilashin nan, cire gilashin ka.
Bari cire.
Kamara ya ɗan yi zooming a kan idon shi saboda ku fahimci cewa shi kanshi ɗayan idon roba ne yanzu, ba idon shi ba ne na asali a jiki. Abin da na faɗi ɗazu za ku ji yanzu. Malam, sunanka?
Sunana Ibrahim Muhammad daga Nasarawo a jihar Gombe.
Ibrahim Muhammad daga Nasarawo a jihar Gombe. Tun daga Gombe ka zo nan?
Eh.
Muna jin ka, ƙorafin da ya kawo ka.
Ran 20 ga watan 3 shekara ta 2023 da daddare, wasu gungun barayi suka shigo anguwanmu. Duk wanda suka samu su sara, su ƙwace waya, su shiga shaguna, su ɗebi kaya, suna bi gida-gida, suna dukan mutane, suna ƙwace musu dukiyoyinsu. Suka yi na wannan ranar suka gama. Rana na biyu, washe gari kenan, suka sake dawowa. Bayan sallar isha na dawo daga aiki, na shiga da mashin ɗina gida.
Ya suna anguwan naku?
Nasarawo, gaba da masallacin Juma'a.
Nasarawo.
Na shiga da mashin ɗina gida, sai na ci abinci, sai muka ji ana kwalala a layin mun ta baya. To ana cewa sun shiga gidan Malam Musa, za su kashe Malam Musa. To sai muka
Shi waye Malam Musa?
Malam Musa wani makwabcinmu ne, amma daga layin baya. To sai mu magidantan wannan layi sai muka fita gaba ɗayanmu. Sai muka je muka tunkari inda abin yake faruwa. Zo mu kenan, da suka gan mu sai suka fita a wannan gida suka gudu. Sai muka tarar sun sari shi Malam Musa a hannunsa.
Shi maƙocinka kenan.
Yawwa, sun sa fetur za su ƙona gidan. Sai muka bi su, suka gudu. Mun je muna ƙoƙarin dawowa, shine ɗaya daga cikinsu ya laɓe akan hanyar da nake dawowa. Ina zuwa sai sa adda ya sare min tafin hannuna, ya bar min iya babban yatsa.
Wannan hannun naka yanzu sara ne?
Sara ne.
Kalla, daga hannun haka. Kuma mutum ne ya ɗauki adda haka ya sare ka? Jama'a kuna gani. A nan kawai ya sare ka?
A'a, bayan ya sare ni, sai ya sake ɗagawa ya sake kawo saran. Sai na sake sa wannan hannun, sai karya wannan ƙashishuwa guda biyu. Ya sake kawo sara, ya fasa min ido na guda ɗaya. Yanzu wannan ido roba ne.
Cire gilashin nan, cire gilashin ka.
Bari cire.
Kamara ya ɗan yi zooming a kan idon shi saboda ku fahimci cewa shi kanshi ɗayan idon roba ne yanzu, ba idon shi ba ne na asali a jiki. Da ya kawo sara na biyu ne ko na uku ya same ka a ido?
Sara na uku da ya same ni a ido. Sai na juya, a haka bai haƙura ba, yana bi na, ya sassare ni a kayina, na faɗi. Tun ina salati ina kabbara bai daina sarana ba. Na samu na faɗi sau biyu, na tashi cikin ikon Allah hankalina ko so ɗaya bai gushe ba. Na samu na fito.
Kana sane da abin da kake yi?
Na?
Duk da haka kana sane da abin da kake yi?
Ina sane da abin da nake. Na samu na fito zuwa bakin hanya, na tarar da sauran 'yan uwan nawa wanda muka fita mu magidanta wannan waje. To kowa hankalinsa ya tashi, gani na kowa sai yana ta kuka. To sai na ce ɗayan ya yaga rigana ya ɗaura hannuna. Duk da dai ga halin da nake ji, zafin bana jin zafi, wannan kishin ruwa dai da nake ji shine babban abin da ya fi damuna. To na fito, suka riƙe ni muka fito zuwa bakin hanya ɗin, muka nemi abin hawa ba mu samu ba.
A lokacin da ya sare ka na farko, tun a lokacin wa'innan yatsun naka suka fita ko kuma suna nan suna lilo ne?
Eh, suna lilo, don su ma asibiti sun yi ƙoƙarin yin dashen. To da yake ya riga ya sha iska, adadin lokacin da in aka yi zai kama ya wuce. To shine ƙarshe da aka yi tiyatan, aka sake yin tiyatan, aka cire.
Aka yanke.
Eh.
Da aka ɗaure maka, sai aka yi
Da aka ɗaure, sai muka fito bakin hanya ɗin, muna ta neman abin hawa. Wasu an tare su su ƙi su tsaya saboda yanayin da nake ciki. Na cire key a aljihuna, sai na ba wa ɗaya daga cikin makwabtanmu, na ce je ɗauko mashin ɗina a gida su zo.
Mashin?
Na?
Kana da mashin?
Ina da mashin. Na ce a je a ɗauko mashin ɗina a gida, a zo a kai ni asibiti. To yanayin halin da suka shiga su ma ya sa suka gagara iya ɗauko mashin ɗin. Can sai ga ɗaya daga cikin makwabtanmu ya dawo da mota. To shine fa aka ɗauke ni, sai muka tafi zuwa Gwana Division a nan BCJ.
Police station.
Eh. To da muka je, sai suka ce lalle ɗan sandan da ya kamata ya raka ni zuwa asibiti baya nan. To amma ya kai shi wannan Malam Musa da aka sara a hannu asibitin Bago. To muka wuce asibitin Bagon, muka je muka sami shi wannan ɗan sanda Ubaidan. Ya kai ni, muka tafi zuwa, sai da muka zo gidanmu kai aka ɗau 'yan uwana, muka wuce zuwa medical center. Bayan an kai ni medical center, bai wuce minti 30 ba, sai gashi an kawo ɗaya daga cikin wa'annan ɓarayi. Mutanen anguwan namu sun yi nasarar buge ɗaya daga cikinsu. To da yake daman ni gida
Kuna asibiti sannan aka ce an samu nasarar kama ɗaya daga cikinsu?
Ai emergency, ina kwance a emergency, shi ma aka kawo shi emergency.
To shi ma an bubbugai.
Yawwa, an sare shi a wuya. To da yake gidanmu ba cikin gidanmu nake ba, gidana yana can gaba. To tsakanin gidanmu inda mamana take da gidan su wannan yaron da suka yi min wannan abu bai wuce gida biyar bane a tsakani. To tun da daren yaron sai dawo jikinsa duk jini, sai yake maganan cewa shi ne ya yi sara.
Shi wane ne ya dawo da jikin shi da jini?
Shi Usama, ana ce masa Madagwal. Ya dawo jikinsa duk jini, sai yake cewa ai shi ne ya yi sara a can anguwan, kaza kaza. Ya ce masa
Yake ce mawa?
Yake faɗawa mutane haka a cikin anguwa, irin abokanansa haka. Sai aka ce masa, to ai wane ka sara? Sai ce wai ai shi bai san ni bane ba. To tun a daren sai ya gudu ya bar gari.
Wa'inda yake gaya mawa cewa shi ne ya yi sara, sai aka gaya mashi cewa kai ya sara.
Na'am. Yawwa, sai aka gaya masa ni ne wanda ya sara.
Eh, ya san ka kenan.
Ya san ni, sai ya gudu ya bar gari. To Eh, tun a daren.
Tun a daren?
Washe gari da safe yan uwana sai suka sake komawa police station din. Da suka je
Amma a yanda ka gaya min a waje kafin mu shigo nan cewa ɗan sanda shi ya kai ka, kuma sai da ba wai ya fita a karan kanshi ba ne, sai da aka bashi oda na cewa ya kai ka asibiti sannan aka kai ka asibiti.
Na.
Tare da ɗan sandan kuka je asibitin?
Eh, da ɗan sandan muka je.
To muna
Yan uwana suka sake suka zo police station da safe saboda su biyo sawun al'amarin. To da suka zo suka musu bayani, sai suke nunawa kamar cewa su ba za su kama mai laifin nan ba, dole sai sun je sun nemo musu shaidu.
Su waye suka ce ba su kama mai laifin ba?
Su 'yan sanda. Sai an je an nemo shaida tukunna a kama mai laifi. Suka dawo suka gaya min, na ce to su rabu da su. Na kwanta a medical center wata na ɗaya ina kwance, ba ɗan sandan da ya zo da niyan ɗaukan rahoto akan menene ya faru. Bayan mun dawo gida, shi wannan yaron sai yake ɗan shigowa anguwan kaɗan kaɗan haka, amma daga zaran
Amma da aka kai ka, lokacin da abin ya faru kuka je police station, an ɗauki statement ɗin kuma na bayanan abin da ya faru har ka samu wannan raunin?
Na. A'a, a lokacin ai yanayin da nake ciki, yanda nake cikin jini, ba zai a ɗauko ni ba. Shine Aka wuce da ni asibiti.
Kawai an wuce asibiti ne. Kuma da aka je asibiti, ko bayan an fara ceton rayuwanka ba a zo an ɗauka?
Ba zo an ɗauka ba.
Ina jin ka.
To bayan na dawo gida, shi yaron sai yake ɗan shigo anguwa kaɗan kaɗan haka. To amma da zaran ya ga Bayan wata ɗaya.
Bayan wata nawa kenan? Da dawowanka.
Eh, da zaran ya ga wani wanda nake da alaka da shi, ko ƙanina ko yayana dai haka dai, ko abokina, to tun daga nesa zai gudu.
Daga nesa zai gudu, ba zai tsaya ba. Haka aka yi ta yi wajen wata 6 ina kwance. Ranar sai abokina ya zo, sai na ce to.
Ba a san gidan iyayen shi ba ne?
An san gidan iyayen shi.
To me in ya gudu ba sai a je gidan iyayen shi ba? A ɗauko shi, tunda dai dole a gida yake kwana? Ina jin ka.
To a lokacin ana haka yana ɓuya ɗin wajen wata 6 ina kwance, sai abokina ya zo, sai na ce masa ya raka ni Gwana Division. Da muka je sai na ce musu ina neman Ubaida ne. Sai aka ce min Ubaida baya nan, bai fito ba, amma menene yake faruwa? Ya da gaya musu.
Shi waye shi Ubaida?
Shi wannan ɗan sanda da
Yauwa, sai ka ce sai ka je, da ka je police station sai ka je gurin ɗan sanda ka ce, 'yan sanda ka ce kana neman Ubaida. Ubaidan yana nan da ka je?
Ban same shi ba. Sai aka ce min sai ƙarfe 6 zai fito. Ƙarfe 6 sai na ɗau ƙanina, sai muka je. Da muka je muka samu Ubaida, sai na masa bayanin abin da ya faru dalla dalla. Ubaida farko abin da ya tambaye ni, ya ce min ina da bidiyon lokacin da abin ya faru ko hoto? Ya ce masa ban da shi.
Bidiyo kuma?
Eh.
Sun sa CCTV ne a unguwan?
Babu.
Ku ji wani tambaya fa na rainin hankali.
Shikenan sai yake tambaya na kuma na gaba ne kuma dalili na da cewa shi wannan yaron shi ne aikata. Na ce tun da dare ya zo yake faɗa shi bai san ni ba ne ba ya sare ni. Ya ce wannan ba dalili ba ne ba. Na ce a cikin group ɗin da suka je anguwan namu, ai an yi nasarar buge ɗaya daga ciki, kuma yaron anguwan namu ne, duka an san shi. Me zai hana a kama shi? Za a ji da waye da waye suka je ai, tunda shi an same shi dumu-dumu a cikin al'amarin.
Shi wannan wanda aka kama har aka kawo shi asibiti inda kake ba?
Eh, shi. To sai nuna min wannan ma ba dalili ba ne ba. Shi da na ce masa a mazauninsa na ɗan sanda ya zo personal dress, ni na wuce gaba. Duk majalisan da muka samu a cikin anguwan nan, idan na wuce sai ya tsaya ya tambaya wannan kan me ya same shi. Za a gaya masa sara na aka yi, kuma za a gaya masa wane shi ne ya sare ni. Wannan ma ya ce min ba dalili ba ne ba. Sai na tashi a kan zan tafi, sai ya ce min amma ban yadda ba.
Me yasa baka ce kana son ganin DPO ba?
Lallai ban tambaya baka a lokacin.
Ina jin ka.
To sai ya ce min amma in ban yadda ba ga can ogansa. Na je na samu ogan nasa, na masa bayani abin da ya faru. To shine sai yake ce min, ya tambaye ni me sunan yaro, in ji shi ogan shi Ubaida ɗan sanda ɗin. Na gaya masa sunan yaron, ya ce eh lalle ya san yaron ɓarawo ne sosai. To amma maganan sara kuma ba za su kama shi ba sai na je na nemo shaida. Haka aka ci gaba da na dawo gida na ci gaba da jinya. Faruwan haka da wajen wata 4 sai ya je shagon wata inyamura mai kemis, sai cire wuka akan cewa ta ba shi waya ko ya caka mata.
A ina?
A nan Nasarawo.
Shi dai wannan yaron wanda shi ya maka wannan Sunan shi?
Yawwa, eh. Na?
Sunan shi?
Sunansa Usama Madagwal.
Usama Madagwal.
Eh.
Ina jin ka.
To ita kuma da ta haka sai ta ɗau waya ta bashi. To tun a daren sai ta nemi 'yan hunters. Allah ya ba su nasara suka kama shi. Da suka kama shi sai suka miƙa wa 'yan hattara. To da safe sai aka gaya min cewa lalle an kama shi yana ofishin hattara. Sai da tashi na je. Ina zuwa sai aka tambaye ni me sunansa, sai na faɗa musu.
Da ka ji cewa yana ofishin 'yan hattara sai ka je wurin.
Sai aka fito da shi. Da aka fito da shi suke tambayarsa me ya sani? Sai yake cewa shi bai ma sani ba ma kwata-kwata. Shi ne na ce masa Eh, shi ne na ce masa ka zo ka sassare ni kuma sannan ka zo yau kuma ka ce baka sanni ba.
hattara ɗin.
Sai ya min tambaya akan cewa irin yadda ɗan sanda ya tambaye ni mene hujja na ko kuma su waye ne shaiduna. Ya tambaye ni, ya ce masa ni nake da shaidu, ni nake da shaidu.
Can da suka ji haka sai suka soma dukan shi. A take sai ce musu su dakata, zai faɗi gaskiya. Sai ya ce shi ne ya sassare ni.
Ya faɗi?
Ya faɗa a ofishin hattara.
A gaban wa da wa da wa da wa ya faɗi wannan magana?
Eh, a gaban ogan nasu ne ma gaba ɗaya ya faɗa. Ogan.
Me matsayin ogan nasu a wurin?
Lalle matsayinsa ne ban riƙe ba.
Wani lokaci mu dinga ƙoƙari muna samun wai ya sunan shi shi ogan nasu.
Wallahi na manta sunan nasa.
In ka ce in ka buɗe baki ka tambaye shi sunanka, ba cinye ka zai yi ba.
Haka ne.
Ofishin nasu na 'yan hattaran a ina yake a nan Gombe?
Yana Federal Locus.
Federal Locus.
Na'am.
Ina jin ka.
To da ya faɗa aka rubuta, na sa hannu, ya sa hannu. Ya ce daman ba shi kaɗai je ba, suna da yawa. To a lokacin suka nuna cewa za su dawo.
An rubuta.
An rubuta.
Cewa ya amsa wannan.
Ya amsa.
Kana da takarda?
A ban da shi a wajena.
Ba a baka kwafi ba ne?
Ba abin da suka bani.
Amma yana gurinsu.
Yana wajensu.
Ina jin ka. Da aka rubuta sai aka yi
Da aka rubuta sai suka nuna kamar cewa za su dawo da mu Gwana Division. Sai na nuna ba na buƙata, tunda tun farko ma ba su yi yunkurin kama mai laifi ba. Na ce a tura mu police headquarter. To da muka je, mun je office office guda uku, duka ya amince shine ya aikata. To a na uku ne ma
Ofis guda uku kaman wanne da wanne da wanne?
To wallahi duka na manta sunan wurin.
Daga nan ofishin ɗin 'yan mene ka ce?
Ofishin 'yan sandan ko kuma na 'yan hattara?
Inda aka sashi ya faɗi ya amsa da baki.
Ofishin 'yan hattara.
'Yan hattara, ina aka tura ku?
An tura mu wannan ne na police headquarter.
Police headquarter.
Eh, police headquarter aka tura mu.
Daga police headquarters me aka yi a wurin? Ka sa abin za a buɗe maka ruwa ka sha. Ka sa abin ka yauwa ka riƙe. A police headquarters ɗin me ya faru da kuka je?
Duka ya riga ya amince shi ya aikata wannan laifi.
A police headquarters?
Eh, aka rubuta.
Ya amsa.
Ƙarshe sai suke faɗan cewa ma Gwana Division ba su turo musu signal na faruwar wannan al'amarin ba ma kwata-kwata.
Tun da abin ya faru ba ma su turo cewa akwai faruwan wani lamari irin wannan ba.
Ba a turo musu ba. To shikenan suka ɗau lamban waya na akan cewa za a tura mu kotu. Kullum a cikin jira nake, yau ne gobe za a je kotu. To daga ƙarshe sai nake jin abokan yaron suna haɗa kuɗi, wai an ce su kai ₦100,000 za a saki mai laifi. Alƙali ya ba da belinsa.
Ka je ka tabbatar an ba da belin ko kuma ka ji ne a gari?
Lalle tabbas da gaske an ba da belin.
Ka gan shi ido da ido yana yawo a gari?
A'a, bai kai ga fitowa ba, na taho gida.
To ka ƙara komawa can police headquarters ka tabbatar cewa baya gurin? Domin in baya gurin za a gaya maka cewa an kai shi wuri kaza ai.
Yana prison, don akwai mijin addana yana aiki a prison. Akwai lokacin da nake gaya masa mutanen nan ni fa na ji shiru. Sai ke cewa a ba wani abu, ana kan watakila ko suna kan bincike ne. To shine sai ranan sai ya kira ni, sai yake tambaya na me sunan yaron. Sai na gaya masa, sai ya shiga je binciko.
Shi mijin addan naka?
Na?
Ya kira shi mijin addan naka ne ya kira ka?
Yawwa, mijin addana ne ya kira ni.
Ya tambaye ka sunan yaron?
Eh. Sai ya shiga je binciko yaron. A lokacin da ya samo yaron sai yake tambayansa, kai ne kasari Ibrahim ko? Sai yake yaron yake cewa ai sharrin shaidan ne.
Amma ban san ko kun fahimci wani abu akan wannan korafin ba. Ga wanda aka yi ma abu a zaune, ko da a ce an kai shi gidan yari yana gidan yari, da cewa an yanke mai hukuncin me? An ce za a tura ku kotu, an taɓa zuwa kotun?
Ko so ɗaya kotu bata taɓa nema na ba.
Kawai sai dai ka ji shi a gidan yari.
Kuma wani lokaci abin da ya sa ma na san wannan kotu yake zuwa, ina ji ana cewa ana kawo shi wani kotu nan kusa da gidanmu, anguwanmu, MC4.
To, Yanzu kun ga ba mu san kotun wani ta yanke mai hukuncin menene ba, ba mu san cewa akan ma korafin wannan bawan Allah ne ba tukunna, saboda ai ba akan korafin wannan bawan Allah ma aka kama shi ba, wani abin ya je ya aikata sannan aka kama shi. Haba.
Lalle kafin
Kun gani irin maganan da muka yi jiya kenan. Yanzu kun ga magana ta fito cewa wannan police station ɗin inda har aka ɗauke shi aka kai shi asibiti ba ma su ba da signal cewa wani abu irin wannan ya faru ba a can headquarters. Ta ya za a ɗauki mataki? Kaga kun ga wa'inda ya kamata su yi aikin su ba su yi ba. Da wani nasu ne ko kuma wani wanda suka sani ko kuma suka san cewa za su samu kuɗi, su ne kan gaba wurin ganin cewa sun yi abin da ya dace. Kenan yanzu in baka da kuɗi, baka da komai, baka da kowa. Wannan fa ita ce ake ce ma dawwamamman nakasa aka yi ma bawan Allah nan. An cutar da shi, amma kuma ba wanda zai iya tsaya mashi ya ga cewa ya bi mai haƙƙi, an bi mai haƙƙin shi. Haka kotunan ma in aka je wani lokaci wai sai ka ga prosecutor shi yake yanke shari'a, alƙali ma bai sani ba, alƙalin kotun bai san an yi shari'an ba. An zo wannan lokacin a arewa. Ni yanzu haka na ga shari'a, muna bincike a kai, na ga shari'an da akan naira 1,100,100 aka ƙwace ma mutum gidan naira miliyan 6, kuma kotu bata, lauyan kotun bai sani ba, prosecutor da ɗansa da 'yan sanda su ne suka yi shari'an har aka gama, lauyan kotu bai sani ba, yana ina? Yanzu kamar nan gurin ne, na isa in yanke wani abu ko kuma in yi wani abun da ban gaya ma mai gida ba. Duk wanda kuka ga ya zo ya zauna a nan gurin ya ɗauki abin magana har an ba shi abin magana. Mummy Police, Anti Samira, ga kunan dukkan ku ga kuna a ɗakin shirye-shiryen nan. Akwai wanda aka taɓa kawowa ya zo ya zauna a nan gurin ya magana wanda shi mai gida babanmu bai sani ba? Ku ɗauki abin magana.
Babu.
Duk wanda kuka ga ya wuto ƙofar nan ya shigo nan ya zauna, ya san da ƙorafin shi, sannan ya shigo nan ya zauna. Amma kai lauyan kotu kana ina har aka yanke shari'a ma kai kana bacci kake yi kenan? Kuma a shari'a kai shi mijin addan nan naka ya tabbatar maka yana gidan yarin?
Eh, ya tabbatar min yana gidan yari.
Sai aka yaya?
To daga baya sai kawai muka ji an ba da belinsa. To amma lokacin ma da na ji an ce ana kawo shi kotu, sai na tashi na je wajen ita wannan inyamuran, sai nake tambayanta.
Ita wanda ya je ya karɓan mawaya ɗin nan.
Yawwa. Kotu ta taɓa neman ta? Ta ce ita ma ba a taɓa neman ta a kotu ba.
Kai. Yanzu baya cikin gidan yarin?
A'a, ban tambaya ba dai na taho kan.
Yanzu a halin da ake ciki, daga wannan lokacin da abin nan ya faru da kai har zuwa yanzu, a kaf jihar Gombe aka rasa wani wanda zai tsaya maka ya ga cewa an kwatan maka haƙƙinka kuma ya taimaki rayuwarka?
Wallahi babu, na bi na bi.
Wace sana'a kake yi kafin wannan abin ya faru da kai?
To ni dai asali ni tela ne, amma idan ban da aiki wani lokaci nakan fita na je na yi acaɓa, na samu zo nemo abin da zan ciyar da iyalaina. Ina da mata ɗaya da yarana guda huɗu. To sanadin wannan jinyan haka gidana da nake ciki haka na saida shi, muka zo muka yi ta faman jinya, na kama haya a sanadin wannan abu.
Jama'a, fi sabilillahi, bawan Allah nan an cutar da shi ko ba a cutar da shi ba? Iyayen yaron nan da suka Da ya maka wannan abun, a gari ɗaya kuke kuma unguwa ɗaya?
Na'am, eh.
Ka san iyayen shi?
Na san su.
Sun taɓa zuwa gidanku?
Wallahi ba su taɓa zuwa ba. Sai ma nake jin a cikin wayanda suke ƙoƙarin yin belinsa, hadda an ce ni a inda ake gami wasu, hadda wasu manya daga cikin anguwan su yaron, su ne suke ƙoƙarin belin yaron.
Kaga, kar kai kuka. Ya kai kai kuka, ya kai ma kai abin da ya fi kuka, amma kar kai. Wannan magana ne wanda ya kamata a ce ko kana cikin Gombe ko baka cikin Gombe, in dai kai ɗan Gombe ne ko ke 'yar Gombe ne, kuma kina da hanyar da za a fitar ma bawan nan da Allah nan da haƙƙin shi, to ga dama ta samu. Duk wanda yake jin shirin nan ko kuma ya kalla wannan shirin yake da damar da ya san cewa ga wani wanda ya kamata a ce shi ne yake da haƙƙi da zai fito ma bawan Allah nan da haƙƙin shi, idan bai ba Allah ya sa ya samu abin da ya samu wannan bawan Allah akan shi ko akan ta. Ya kamata in dai akwai manyan, akwai dattijawa kuma, bai kamata bawan Allah nan ya ƙara wata tsawon awa 24 ɗin ba ba tare da an ɗauki matakin da ya dace a kan shi ba. Shekara nawa da faruwar wannan abin?
Shekara 2. Dan
Jama'a, kun san abin da ya fi cimin rai? Bawan Allah nan ɗayan idon shi na dama da kuke gani ba idon ne a ciki ba, roba ne. Kana gani da shi?
A ba na gani da shi. Shi ma ɗayan gaskiya wani lokaci ina ganin duhu-duhu haka tunda abin ya faru.
Kana tare da matarka har yanzu?
Ina tare.
Kuma tunda abin nan ya faru kuna tare?
Eh.
Allah ya saka mata da alkhairi.
Amin.
Allah ya saka mata da alkhairi. ‘Ya'yanku nawa kace?
‘Ya'yanmu 4. Dukansu mata ne.
Sai har mutumin nan ya gama jinya a asibiti, ba fa a ɗauki sakamakon abin da ya kai shi wannan police station ɗin ba. Kuma jama'a, kafin mu shigo ɗakin shirye-shiryen nan, shi wannan ɗan sandan wanda shi ya kai shi asibiti, na kira shi mun yi waya, wanda shi ya tabbatar min da faruwan hakan, har ma da hotunan yanda suka ɗauki hotunan abin da ya faru a lokacin yana da su, ya ce zai tura. Amma wai a ce a arewa an yi lalacewan da mutum ɗaya zai gagari al'umma har ya kai ga yayi girman da kai kai anya. Kuma wai a ce an je har wurin headquarters ɗin nan na 'yan sanda kuma ba su neme ka ba.
Ba su neme ni ba har yau.
Ku ba ma malam abin magana, na ga malam yana ta motsi tun ɗazu.
To, da farko dai ma wannan bawan Allah addu'a, Allah ya warkar da shi, Allah kuma ya bashi mafita. Wato duk wanda ke kallo da sauraron mu kuma wanda ya ji abin da ya faru, dole jikin shi ya sanyi kuma ya ƙara sanin cewa lallai mun shiga cikin wani irin yanayi a wannan yanki namu na arewa. A unguwa ce ta mutane waɗanda suke da sanayya, kuma sai aka samu wasu waɗanda suka fanɗare ko suka gundura suke ganin kamar ma sun fi ƙarfin iyayensu ko sun fi ƙarfin al'umma gaba ɗaya. Abun takaici, abin bakin ciki shine duk wanda mai ƙaramin ƙarfi ko ma mai babban ƙarfi ne, tunda ba zai ɗau doka a hannunsa ba, akwai jami'an tsaro wadda gwamnati ta nada musamman wadda su za suke ko suke kare lafiyar mutane da kuma dukiyarsu. To sai gashi suna sane da waɗannan abubuwa, amma ba su sanar da na gaba da su ba, ko da a ce su suna da shakka ko tsoron abin da zai iya zuwa ya dawo. To.
To sai gashi wannan bawan Allah, kullum abin da muke faɗi shine, wai ba don wannan shirin ba da kuma irin waɗannan kafafe wanda shi mai girma Ordinary ya ƙirƙiro ba, ina wannan bawan Allah zai kai kokensa? Kuma kullum ina faɗa jama'a, wadda duka gani a nan fa dama ce ya samu har yake da damar da zai zo ya faɗa a saurare shi. To a cikin mutum 1000 ko mutum 100 waɗanda suke zuwa ɗin ko suke da dama su kawo koken nasu a saurara, ba su wuce ɗigo ba a cikin 1000 ko a cikin 100. Kashi 99.9 su suna nan suna ta fama, wasu ma mutuwa suke da waɗannan matsalolin. To ni kiran da nake shi ne, tunda Allah ya sa ya kawo kukansa nan, kuma na san mai girma Ordinary yana saurara kuma yana kallo kuma yana da zuciyar taimakawa, in Allah ya yarda jininka da lafiyarka ba za ta tafi a banza ba. Duk hanyar da ya kamata a bi a kwato maka haƙƙinka kuma ya zamo izina ga 'yan baya, in Allah yadda ka zo inda za a share ma hawaye.
Na gode.
In Allah yadda za a share ma hawaye. Kuma ina roƙonka Malam Ibrahim, ka yi haƙuri. Ƙaddara ce, jarrabawa ce, kuma ba wanda ake jarrabawa sai wanda ke da abin da za a jarraba shi da shi. Don a jarrabi imaninka, ƙarshe zai zama maka alkhairi. Ka yi haƙuri. Hajiya.